Ƙoƙarin da ta saba yi ba dare ba rana ta wajen hidimta wa al'umma akan harkoki daban-daban.
Wato Hajiya Fatima Dikko Umar Radda.
Zinariyar gwagwaren Katsina.
Hakika ta cancanci yabo.
Zinariya tana ɗaya daga cikin haziƙan sahun farkon matan Arewa.
Yadda ta yi fice wajen kyautata wa al'umma.
Kaɗan daga cikin abubuwa da tafi mai da hankali a kansu, ciwon sankaran mama da mata suke yi.
Ko kuma mu ce mai ciwon jeji, kansa kenan.
Inda take da gidauniya ta musamman mai suna Park F.
Wannan gidauniya ta musamman tana wayarwa mata da kai akan ciwon wannan mugun ciwon, kuma tana ankarar da su dukkan abubuwan da za su kiyaye.
Bugu da ƙari, takan tallafa masu wannan ciwo a asibitocinmu na birni da karkara har sai ta ga sun warke garas.
Ba a nan kaɗai ta tsaya ba.
Tana mutuƙar iya ƙoƙarinta a ɓangaren ilimin mata, inda take ci gaba da ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan mata da kuma waɗanda suke marayu ne, kuma adadinsu ba za ka iya faɗin adadin ba.
Haka zalika ta daɗe tana ba mata jari domin su dogara da kansu.
Ta kuma ɗauki nauyin wasu suka halarci cibiyoyin koyon sana'o'in hannu domin su dogara da kansu.
A yau ɗimbin al'ummar da ta tallafawa mutanen ba za su irgu ba.
Burukanta gaba ɗaya sun fi karkata akan sha'anin 'ya'ya mata.
Ko da yake dama an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne.
Abubuwan alkhairin Zinariya sun fi shurin masaƙi yawa.
Don haka sai dai mu faɗi iya wanda muka sani kawai.
Mace mai ilimi.
Mace mai taimakon al'umma.
Kallabi tsakanin rawuna. Fatima Dikko Umar Radda.
Kowa gazabuwa da zanenta ya ganta.
Fatima Dikko Umar Radda, zinariyan gwagwaren Katsina.
Ga First Lady, inuwa take Fatima ba ta kyamar kowa.
Fatima Dikko Umar Radda ga First Lady.
Fati Radda.
Mace guda.